Domin saban Allah ne, saban manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abinda wasu suke kiran al'umma da zuwa gare shi da suna da yawo na musulunci, ba ma ta 'yan duniya arna da wakilan arna, amma da sunan musulunci muke zauna cikin masallaci irin su da ta'amud dumi suna kiran al'umma cewa wai cikin wannan zanga-zangar akwai wacce take mustahabi, akwai wacce take mubahi. Wannan ƙarya ne, ƙarya yake wa Allah, ƙarya yake wa manzon Allah. Na rantse da Allah, ƙarya yake wa Allah, ƙarya yake wa manzon Allah. Da dai ba ta taɓa zama a cikin addinin Allah halal ba, ballantana har ta zama Allah iya so. Ma'anar mustahabi al'umma shine abin da Allah yake ba da lada akai, shine ma'anar mustahabi, abin da Allah yake ba da lada akai. Ya faɗa ayat da tace ayi, har da Allah zai ba da lada kan abin da bai sa ba. Ya faɗa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har da Allah zai ba da lada akai. Wallahi babu komai cikin littafin Allah sai bayanin cewa zanga-zanga haramun ce. Babu komai cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayanin zanga-zanga haramun ce. Ba ta daga cikin hanyar mafita. Da dai Allah bai sanya ta hanyar mafita ba. Ai ga ta nan ta zama mafita. Ku kalli abin da yake faruwa. Ta yaya Allah al-alimul Hakim zai sanya wannan abin da ake na cin dukiyar mutane ya zama mafita? Ta yaya Allah al-alimul Hakim zai sanya wannan zanga-zangar da ake kashe mutane ta zama mafita? Ta yaya Allah zai sanya mafitar matsalar ku cikin matsalar ku? Ta yaya wannan ma ba jahiltar Allah ba ne ba? Wannan ba jahiltar kasancewa Allah al-alimu ba ne ba, masani ba? Kenan Allah bai san me zai faru ba. Irin da kake gawa baka san me zai faru ba sai ya faru. Kana tunanin Allah bai san me zai haifi ba an yi sai da ya faru, sannan kan shiru da bakin ka kasa magana kuma. Bayan ka ga ka ce mustahabi ce, ka ce mubahi ce, kuma yanzu ka yi shiru. Kana tunanin Allah ma bai san me zai faru ba sai ya faru. Sha sha sha. Yan uwa mu gane, babu abu mai ciwo irin Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta abu, ya haramta abu, manzon shi ya haramta abu, amma wani ya zo da sunan karatu, da sunan musulunci, da sunan ilimi, har ya dinga da aure wannan abin da lada a cikin sa. Wani zalunci ne ga Allah ya wuce wannan zalunci? Shi yanzu wannan zalunci da wannan mutumin ga Allah bai fi zalunci da duk wani shugaba yake ba a duniya ba. Zalunci ne ya jingina wa Allah yana son abin da ya ce baya so. Zalunci ne ya ce abin da Allah ya ce ba addini ba ne, ya ce addini ne da lada. Shi ne fa zunubin fa da wannan mutum, da wannan kaɗai Allah ya kama mu, da wannan mai yagaggen bakin da in ja mana wannan mala'iki wa Allah wannan maganar, in ke lazumta wa Allah abin da bai lazumta ba, in ke faɗi akan Allah bi ghairi ilmin, da wannan bai ci cancanci hukuma ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ka gaya min sako da zalunci da ya wuce wannan. Ka gaya min zalunci da ya wuce wannan. Annabi sar Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya gaya mana shi, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri jagorori yake nufi. Farkon wanda ya rubuta littafin tafsiri a duk duniyar musulunci, Ibnu Jarir al-Tabari, ya bar duniya shekara ta 310, ya rinjayar da cewa ulil amri su ne shugabanni. Abdullahi ibn Abbas cikin sahabban annabi ya ce ulil amri su ne shugabanni. Wayannan shugabannin annabi ya ce mai musu da'a, sai rana ɗaya da suka zama arna. Haka annabi ya faɗa mana cikin hadisin Muslim, ya ce isma wa bai, ya ce cewa ma aqamu fikum sala ma sallan, matuƙar suna sallah ai musu da biyayya, matuƙar suna sallah. Duk wanda ya kara ma wani sharɗi ka tambaye shi daga ina ya samu, ya gaya ma ayar ko hadisin take. Abin da annabi ya ce mana shine ma sallan, matuƙar musulmi. Wannan tashin hankalin, wannan irin abu shi za a ci cikin musulunci. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa al'umma ba su taɓa fitowar shugabansu ba face sai bala'in ya dawo kansu, kansu zai kare. Ba su taɓa ba a tarihi. Muka Libya da Mu'ammar Gaddafi, me ya faru da shi? Ina ƙasar take? Jama'ar Haftar tana ta yaƙi yaƙi yaƙi, ina zaman lafiya a ƙasar? Me aka tsira da shi a ƙasar? Ina Sudan aka fara zanga-zangar da Umar Bashir ya sauka. An fara ta daga kan biredi, daga ran Esh, akan ta yi tsada, aka kuma ce Esh din ta sauka, kuma suka ce so suke sauka. Zuwa shi ke faruwa ba a ƙasar mu ba. Wannan tashin hankalin da yake can shi ne ko innan malaman da sunan addini suke nema su jawo mana shi wannan ƙasar. Kuma har a wancan ƙasar wayannan malaman su suka kowa da wannan fitinar, su suka kowa da sunan karatu, kuma da ƙarya suke wa Allah, ƙarya suke wa manzon Allah. Wallahi tallahi, wani yana faɗa a Kano, Abdullahi Usman Garan yana cewa wai zanga zanga ta canja, ta canja, saboda haka a kula. Wa ya gaya ma zanga zanga canja? Ki asalin ta dama ba ta taɓa zama mai kyau ba. Babu wata zanga zanga ta dama na babu ita a musulunci. Jalo da Jalo Jalingo, shugaban malamai izala, ƙarya yake wa Allah cikin abin da ya faɗa na cewa wai akwai wata wai zanga zanga ta lumana, wai in ka sace yadda kai wai kai abu ya Allah ya haramta ma, shugaba ya halatta ma za ka yi.
Allah ne ya haramta ma ko shi ya haramta ma? Yanzu da muke faɗa, shi ya haramta mana? Buhari shi ne ya haramta mana fito na fito da shugabanni? Ba shi ya haramta mana ba, ya wuce wani ma in za mu ce biyayya gare shi dole ne. Wannan shi ne aqidar mu, wannan shi ne manhajin mu, manhajin musulmin farko. Muna kira ga a zauna lafiya, muna kira ga wannan fito na fitan babu alheri a cikin ta, ba ta taba zama alheri ba. Ba yanzu ka duba ga irin dukiyar da ake ci ta al'umma, wannan dukiyar ita ta wane ne? Ka duba ga irin jahilcin da ake a kawo akan titina. Wannan shine koyarwar musulunci? Kai yanzu wanda ya kama da musulunci, ya kama da akalli wannan a ce Allah ne ya ce a yi, Allah ya ce a yi wannan abu, manzan Allah ya ce a yi wannan abu, ta yaya? Wannan zagin Allah ne ma ka ce wai wannan abu mustahabi ne. Kuma wannan mutumin gashi a garin nan Ahmad Gumi yana cewa wai akwai mustahabi, akwai mubah, wai akwai wata da lada ma. Wai wannan abin da ake wai shine akwai nau'in da lada ma. Babu wani nau'i cikin wannan da yake lada a duniya. Ina ka taba zanga zanga zaman lafiya? Turawan da suke zira ku yanzu, me ya faru a America da aka zanga zanga? Ba a kashe mutane ba, kuma mutane ba su ta'adi ba, ko ba su ta'adi ba, ba su cuce mutane ba. Har a America da suke maganar demokradiyya kun ba, amma mutum zai yana gaya ma wai demokradiyya ta halatta. Ana gaya ma Allah ya halatta, kana gaya mana demokradiyya ta halatta. Kai musulmi ne, bawan Allah kake ko bawan demokradiyya? Su kansu masu demokradiyya ba su iya warware matsalolin kansu da ita ba. Yan uwa ne ma ake aje ba mu cikin bala'i a wannan ƙasar. Shi yasa kalli ƙasashen duniya tun ka aiko ma sun cewa ana kashe mutane. Su wa aka kashe? Shine ta da zaune tsaye ake so ai. Daga wannan ne ƙasashe ga sunan a tarihi. Wallahi alazim ina Khartoum sanda mutum nan ta fara ta Umar Bashir, wallahi ba za ka ce za ta kai wannan matakin da ta kai ba. Yau gashi na zaman lafiya. Sanda suka fara zanga-zanga suna canza dalar su naira 9,000, a yau 20,000 suke canja ta, na rantsi da Allah, ƙarin 11,000. Ina zaman lafiya? Ba a taɓa samun mafita ba a cikin musulunci da hanyar da suke haramtacciyar hanya. Wannan shi ne ga ya kamata ka gane. Irin yadda ba za ka taɓa samun maganin cutar ka cikin giya ba, to haka ba zai taɓa yiwuwa wai mafita ya zanto ta wannan hanyar ba. Uwa yan wajen musulunci ya haramta gabaki ɗaya. Malaman musulunci na wannan zamani, a Sheikh Muhammad Nasir Albani, a Sheikh Abdulaziz bin Baz, a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, a Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Jami, dukkan malaman musulunci sun haɗa kan cewa zanga-zanga babu wata zaman lafiya, gaba ɗayan ta fitina ce, gaba ɗayan ta saɓon Allah ce. Ko shugaba ya ce ma ku fito ku yi, baya halatta a mai da'a akan wannan cewa ku fito ku yi. Baya halatta, haramun ne. Saboda bai halatta maka haram, bai kuma haramta maka ne halal. Irin yadda ba zai miƙo ma kofin giya ya ce ka sha ba, haka ba zai ce maka wannan zanga-zanga yi ba komai ba, ba zai iya ba. In ya faɗa ya wakilci kansa ne, bai wakilci addini ka ba, za ka yi ba. La ba ta yi maka lokacin shi ma sai alkali muna cewa musu biyayya ko, amma fa ga irin gurin da suka zo ko ba za a musu biyayya ba. Amma abu sai aka juya shi. Masu cewa wai a zauna lafiya, wai wani abu suke da shi a cikin gwamnati. To ni me zan mora a cikin gwamnati? Ina mora tun nan na ɗan ƙasa ko zaman lafiyar da muke ciki babu abin da ya fi shi zaman lafiya. Amma wai sai aka juya abin lokacin da kace wa'annan nasoshin duka Allah da manzon suke nan ba har suke so. A ya gode wa Allah in dai duka wannan nasoshin sun sauka ne dan maslahar shi ba maslahar al'umma ba, to lallai ka muna na wa Allah subhanahu wa ta'ala.